Allah ka gafarta mana. To alhamdulillah, yan uwa musulmai, kamar da yadda aka sani, kafin imam ya iso ya gabatar da ainihin hudubobi guda biyu da rako'o'i guda biyu, akan gabatar da malamai domin yin nasiha ma 'yan uwa musulmai, musamman akan abin da shi liman zai huɗuba a kai. Wani lokaci kuma idan ba a samu malamin ba ko malaman ba, sai almajiri kamar yani ya gabatar da wannan aikin. Don haka muna neman muwafaka daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Wanda yake a yau insha Allah imam zai huɗuba ne akan abin da ya danganci muhimmancin sallah da sallan karan kanta, wanda yake wannan sallah babu wani aiki a musulunci wanda ya kai shi girma da muhimmanci. Bayan kalmatu shahada, mutum ya shiga musulunci kenan. In kuma Allah ya kaddara iyayensa suna musulmai, aka haife shi yana tashi a musulmi, ya san kalman shahada. Amma idan ya wayi gari bai tashi a cikin musulunci ba, yanzu ne zai shiga musuluncin, to dole ne sai ya furta wannan kalma na shahada. Sa'an nan kuma bayan ya furta ta, ya zamana ya amince da ainihin wannan ainihin kalma a halce da kuma har zuciya. Bayan an yi wannan haka, to babu wani aiki mai girma a musulunci, babu wani aiki mai muhimmanci a musulunci sai sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Al'ahad alladhi kana bainana wa bainahum as-salah, fa iza tarakaha al-abdu faqad kafara." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato alkawari na ainihin bambanci da Allah ya riga ya kaddara shi tsakanin wanda yake musulmi ko tsakanin waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba shine sallah. Sallah ne yake sa a gane cewa kai musulmi ne. Rashin sallah zai sa kuma a gane cewa kai ba musulmi ba. Don haka sai annabi ya ce: "Fa'iza taraka hal abdu faqad kafara." Da zaran bawa ya bar yin sallah, to shikenan ya kafirta. In an haife shi a musulunci sai ya wayi gari ba musulmi ba. Allah ya sauwake. Don haka wannan aiki na sallah aiki ne wanda yake mai girman gaske, aiki ne mai muhimmanci. Duk wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ko kuma ya umurce shi da ya yi, kowanne aikin sai a yi wahayi, Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowane irin aiki da ka sani, in dai na shari'ar musulunci ne, haka ne, banda sallah, banda sallah. Sallah ainihin saboda girmanta da muhimmancinta, Allah maɗaukakin sarki sai ya gaya wa mala'ika Jibrilu cewa je ka gaya wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ina kiran shi. Hakan aka yi. Mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana kiransa, ana buƙatan ya yi ta bakin Bahaushe takanas ta Kano. Sai ya je. Wannan saƙon ba na ainihin a faɗa cewa gashi ba, a'a, sai ya je. Hakan aka yi saboda menene? Saboda nuna maka muhimmanci da girman ainihin sallah a musulunci. Shi yasa sai annabi ya ce da zaran bawa ya bar sallah, to ya wayi gari ba musulmi ba, ya kafirta. Shine dukkan mu mun san wannan kissa na cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i, ya yi Mi'raj, ya yi tafiya daga cikin garin Makka ya tafi Baitul Muqaddas. Daga Baitul Muqaddas ya je sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Sai dai wannan tafiya. Amma da ya je sama ta shida, da shi da mala'ika Jibrilu suna zuwa wannan matsayin, kowane wannan sammai guda ainihin shidan, mala'ika Jibrilu shine a gaba. Amma da aka je sama ta bakwai, An je sama ta shida, za a tsallaka tafi sama ta bakwai. Mala'ika Jibrilu sai ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, taqaddam ya Jibril, ya Muhammad. Mala'ika Jibrilu da kansa ya ce wa taqaddam ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wuce gaba, an zo makura. Wannan wurin ban wucewa a gabanka. Sai mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mala'ika Jibrilu, ya gaya wa mala'ika Jibrilu, taqaddam anta ya Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya wa mala'ika Jibril cewa a'a, wuce. Wayancan sammai guda shida duk kai ne kake buga ƙofa, kai kwankwasa, kai sallama a buɗe mana, sa'annan yanzu kuma ka ce ni ne in wuce, ai ba zai yiwu ba, ka wuce mana gaba. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa la yanbaghi li ahadin min al akhlaq an yujawiza hadha al makan illa anta. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa cewa cikin halittu kaf baki ɗaya babu wanda ainihi aka bashi dama ya tsallaka wannan gurin sai kai, don kai ne kai, don haka kai ne kai zaka wuce, ni ban isa in je wancan wurin ba ma. Allahu akbar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana takawa ya haura sama ta bakwai. Gabaki ɗaya sai ya ga ajabul umur, al'amurra na ainihin ban mamaki. Ya ga ainihin gado al'arshi na Ubangiji, amma bai ga wane ne akai ba. Yana wannan farfajiyan wannan wurin kawai Annabi da kansa sai ya ruɗe, ina ne yake, ina ne yake? Sai mala'ika Jibrilu ya kira shi a ƙasa, yana nan sama ta shidan, ya ce masa, ya Muhammad, inna Allah yuhayyuka. Mala'ika Jibrilu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ya kai Annabi Muhammadu, Allah yana yi maka gaisuwa. Shi bai ji gaisuwan ba. Mala'ika Jibrilu kuma Allah ya masa wannan bai, shi dai yana gurin Annabi Muhammad, amma Ubangiji yana gaishe shi, amma shi bai ji gaisuwan ba. Yana ji mala'ika Jibrilu na gaya masa haka, sai ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Yana jin mala'ika Jibril ya gaya masa haka, sai ya kama ya ce attahiyatu lillahi, daɗaɗan gaisuwa sun tabbata ga Allah, kyawawan ainihin gaisuwa sun tabbata ga Allah, daɗaɗan ainihin gaisuwa sun tabbata ga Allah, tsarkakan ainihin gaisuwa sun tabbata ga Allah. Ya gane cewa yana gaban Ubangiji, amma bai gan shi ba. Yana faɗan wannan kalmomi sai ya tsaya. Sai Allah da kansa ya amsa masa ya ce, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah da kansa ya amsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan gaisuwa da kai kyawawan, kai ma tsira da amincin Allah su tabbata a kanka, ya kai wannan annabi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da rahaman Allah da albarkokinsa sun tabbata gare ka. Allah shi ma sai ya tsaya nan. Jama'a, an samu maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganan Ubangiji da kansa. Mala'ika Jibril yana can ƙasa, yana sama ta ainihin shida, da ya ji irin wannan ainihin lamura, manya-manyan ainihin kalmomi suna ainihin fitowa. Shi kuma yana ƙasa sai ya buɗi baki, shi mala'ika Jibril yana sama ta shida, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulahu. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sa'an nan kuma na tabbata na shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma'aikinsa ne. Jama'a, yake kokonta wannan magana? Wanda ya kokonta wannan magana kaga ba musulmi ba. Don haka duk musulmi ya amince da wannan ainihin wato kalmomi. Don haka ma shi yasa in aka zo sallah sai aka ce ka karanta ainihin tahiya, inda asalin tahiya ya samu asali. Don haka wannan sallah kun gani saboda muhimmancin ta, Allah ya ce Annabi da kansa ya je ya karɓa, kuma ya je ya karɓan. Kisoshin da yawa mun sani abin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa alaihi salatu wassalam na yawan salloli da aka bayar, ya yi ta ainihin kai kawo, a je a dawo, a je a dawo. Sai da sallolin an rubuta shi cewa guda 50 za a yi, A je a dawo, a je a dawo, ya rage saura guda biyar. Guda biyar ɗin Annabi Musa ce ko ma ka ƙara ragewa, ni an jarrabe da Bani Isra'ila da ainihin salloli guda biyu ma abin ya gagara. Sai waɗanda Allah ya zaɓe su ne suke iyawa. Don haka ka je ka nemi a rage maka guda biyar ɗin da kai da al'ummanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a wayannan guda biyar ɗin insha Allah za mu yi ƙoƙari, za mu je mu yi su. Jama'a, muna yin su ko ba mu yin su? Wanda yana yin sa yana musulmi, wanda ba yin sa ba musulmi ba. Allah ka taimake mu, kai mana baiwa da ainihin tsare salloli. Don haka wannan aiki yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. A matsayinka na musulmi, ka san ainihin sallah yana da muhimmanci. Sallah wajibi ne a kanka. Shi yasa malamai suke cewa inna li hadhihi salat 12 haflatan, 12,000 haflatan. Lalle ga ainihin wannan sallah da ainihin musulmai suke yi, laha 12,000 haflatun, tana da ainihin abubuwa wanda take kumshe a ciki 12,000. Abubuwa ainihin tana kumshe a cikin wannan sallah ɗin nan 12,000. Summa ji'ilat hadhihi 12,000 ila 12 mas'alatan. Sa'annan kuma sai aka dawo da ita saboda aikin yayi sauƙi, aka ainihin wato dunkule ta, aka mayar da ita, aka rage aikin, sai aka rage ta ta zama ainihin matsalo ko kuma hasaloli, wato abubuwa guda 12. Labudda liman arada an yusalli an yuhafiza ala hadhi 12. Babu makawa kai dole a gam wanda yake masallaci wayannan abubuwa guda 12 kuma ainihin ya kiyaye su, ya san su. Can 12,000. Saboda ainihin kwakwalwanka da kwakwalwana ba za mu iya mu ciye ba, ba za mu iya mu ainihin wato tsare ba. Sai aka dawo da ita zuwa ainihin wato 12 haflatun, matsaloli ko kuma ɗabi'u, abubuwa da ke kumshi a cikinsa guda 12. Malamai suka ce as-sittatu qabla salat wa sittatu fiha. Wayannan abubuwa guda ainihin 12, guda shida kafin sallan sai ka san su, guda shida kuma ana cikin sallan sai ka san su. Dole ne kawai in za ka yi sallah to ka san wayannan abubuwa guda 12. Idan baka san su ba, sallah babu. Wayannan matsaloli shine malamai suka irga guda 12, su ne kamar haka. Na farko al'ilmu, na farko kenan. Komi abin da za a gaya maka in dai musulunci ne malam, sai an gaya, sai an kaddamar maka da ilimi. Idan babu ilimin yin abun, sai a yi kuma a yi wayi gari ya zama aikin babu. Don haka al'ilmu, sai ka zama kana da ilimin ainihin yin sallah ɗin, na farko kenan. Saboda me malamai suka ce dan abin da aka gabatar da ilimi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amalu qalilun fil ilmi khairun min amali kasirun fi jahali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimi ɗan kaɗan ko kuma aiki ɗan kaɗan wanda aka yi shi a cikin ilimi, ɗan kaɗan ne aikin aka yi shi amma an yi shi da ilimi, annabi ya ce ya fi aikin da aka yi shi mai ɗumbin yawa amma cikin jahilci. Aikin jahilci ba ruwan Allah da shi. Shi yasa annabi ya ce al'amalu qalilun fil ilmi khairun min amali kasirun fil jahli. Ilimi ɗan kaɗan, abin da ka je ainihin aka yi wa'azi ka kiyaye ɗan kaɗan ka sa shi a aiki, to ya fi ga wanda ainihin ya je ya ta tara ainihin aikin, sai ibada, sai ainihin kaza, yawan azumi, yawan nafilfilu, yawan kaza, yawan sadaka, yawan kaza, amma babu ilimi. Allah ya sauwake. Don haka ka yi ƙoƙari ka samu ainihin ilimi na addini, mataki na farko kenan. Sana aka ce matsala na biyu ɗin, hasala na ainihin biyu kafin ainihin ka je ga sallah sai ka san shi. Malamai suka ce alwudu'u shine a sallah, shine alwala. Saboda me? Suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la salata illa bi tahara. Annabi ya ce babu ainihin sallah ga wanda ainihin bai da tsarki.
Idan ainihin ka je kai sallah in babu tsarki, babu sallah. Ashe alwala ɗin nan ainihin shine tsarkake ainihin jiki. Zaka je ka tsaya a gaban Ubangiji, kai ɗin nan kai duk da cewa kai musulmi ne, kana ainihin tattare da ainihin dotti, kana tattare da ainihin zunubai, ainihin ba za ka je ka tsaya gaban Ubangiji ba tare da ka wanke wayannan zunuban ba, ka je ka tsaya gaban shi kai ibada ya karɓa ba. To ya za ka wanke wayannan zunuban? Shine sai ka yi alwala. Jama'a, da me ake gabatar da zunubai manya-manya? Fiska, hannu, kafafu. Haka yake ko ba haka yake ba? Fiska, idonka ya gani, sai ka aikata haram. Hannunka ya damka, sai ka yi zunubi. Kafanka ya ɗauke ka ya kai ka, sai ka je ka yi aikin zunubi. To shi yasa sai aka ce to wajibi ne idan za ka yi alwala sai ka wanke wayannan gurabun. Domin wala Allah ka kalli abin da yake haram, ka kalli abin da yake haram, za ka je ka tsaya gaban Ubangiji, haramun na yana tare da kai, sai ka je ka yi sallan bai karɓa ba. Amma a wajen alwala sai aka ce ka wanke fiska. Ana wanke fiska ko? Farilla ne ma, farilla ne ana wanke fiska. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ainihin ka wanke fiska, kharajat fil khadaya allati basarat bihi ainihi, da zaran ka wanke fiskanka, to ainihin zunubin da ka kalla da ainihin idanunka, da zaran ka wanke fiska, to wannan zunubin ka wanke shi tsaf. Hakan nan idan ka wanke ainihin hannunka, kharajatul khadaya allati badashat bihi yadayhi, yayin da ka wanke hannunka, ainihin zunubai ko zunubi da ka je ka aikata, ka damki kai hannunka ka damka, yayin da ka wanke hannunka wajen alwala, ka wanke hannayenka, zunuban sun zube, ka wanke su. Idan ainihin kuma ainihin ka wanke kafafunka, kharajatul khadaya allati mashat ilaiha birjilaihi, yayin da ka wanke kafafunka kuma ainihin kafanka da ka taka ka je wajen aikin zunubi, ka yi alwala in za ka yi sallah, wannan zunubi da kai ka yi alwala ka wanke kafafunka, zunuban ka wanke su. Jama'a, musulmi zai yi sallah yana cikin zunubi ne? Eh? Ba musulmi baya sallah cikin zunubi. Sai dai idan ainihin ba a gane inda za a yi tsarkin ba kuma, idan ba a gane inda za a yi tsarkin ba kuma, to Allah ba zai karɓa ba. Don haka ainihin shine malamai suka ce na biyu cikin matsaloli 12 aka mayar da su suka zama matsala goma, matsaloli 12,000 aka mayar da su suka zama ainihin matsala 12. Na ainihin biyu shine alwala. Da yi alwala. Na uku shine allibas, allubs, shine ainihin sanya ainihin tufa. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma cewa khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Haka ne ko alarma? Allah madaukakin sarki ya ba da umarni a cikin Alkur'ani mai girma cewa khuzu zinatakum, ku riki ainihin kawanku, ma'ana ku sanya ainihin tufafinku gunda ainihin wato zai kai ga rufe al'auranku, wanda ainihin musulunci ya wajabta ga cewa namiji ya rufe. Don haka sai ka sanya ainihin riga. Idan rigan ya yi gajarta sai ka sa ainihin wando a ƙasansa. Wajibi ne ainihin ka rufe ainihin al'auranka. Suka ce ainihin na huɗu, istiqbalul qibla, fuskantan alqibla. Domin Allah madaukakin sarki ya fara cewa fawalli wajhaka shatrul masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Haka Allah madaukakin sarki ya ce ainihin ku fuskantar da fuskokinku zuwa ga ainihin masallaci mai alfarma. Duk inda kuke a duniyan nan ku fuskance shi idan za ku yi sallah. Don haka sharaɗi ne shi ma fuskantar alƙibla a wajen sallah. Yana ɗaya daga cikin wayannan matsaloli da muke ambatawa. Na biyar suka ce ainihin dole ne kawai masallaci ya kiyaye san ainihin lokuta. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alkur'ani cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ainihin sallah ta kasance akan mu'minai lokaci ne wanda ainihin aka rubuta shi. Rubutaccen lokaci ne, ba lokacin da ka ga dama kawai zaka tashi kai ba. A'a, Allah ya tsara kayansa ga inda zaka yi azbahi gashi, azhar gashi, la'asar gashi, magariba gashi, isha gashi, subahi gashi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wato na ainihin biyar kenan. Sai kuma na shida shine anniya.
Dole ne in za ka yi sallah kai niyya. Don menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyya wa innamal likulli imri'in ma nawa. Lalle ayyuka ana karɓan su, suna tafiya su zamo karɓaɓɓiya wajen Ubangiji sai da niyya. Sai ka inganta niyyanka, ka kyautata niyyanka, sannan Allah zai karɓa. Domin abin da mutum ya yi niyya kawai shi kadai zai samu. Don haka ka yi kyakkyawan niyya cewa za ka bauta wa Allah. Wannan su ne guda ainihin shida wanda ainihin kafin a shiga sallan sai ka san su. Kuma yana ganin liman ya zo ko? To za mu takaita nan. Saura guda shidan kuma sai ana cikin sallan za a yi su. To Allah sa mun sani, wala Allah in ba mu sani ba ma wata rana insha Allah za mu ji. Wassalamu alaikum.